Hanyar da zaka iya siyan 1.5 gig data a farashin ₦250, wadda za ta ɗauke ka validating ɗinta tsawon wata ɗaya. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewar ku a wannan channel mai albarka ta Abdul Kimiyya TV. Ni ne naku har kullum, Abdullahi Magaji. A bidiyon mu yau zai ilmantarwa, zai koyarwa akan hanya mafi sauƙi da zaka bi zaka iya siyan data a farashi mai sauƙi, farashi mai rahusa. Wannan insha Allahu a bidiyon nan zan nuna muku yadda za ku yi, yadda za ku iya siya ku siya kanku, kuma za ku iya siya ku saida, wato ma'ana ku sara ku saida a farashin sara a farashin sari, sannan kuma ku je ku saida shi a farashin da za ku dora ku ci riba. Insha Allah in ka biyo mu a cikin bidiyon nan, za ka koyi abubuwa da dama a cikin wannan bidiyon. Na farko, za ka iya siyan katin kira a ciki, sannan kuma za su iya saida maka shi a farashi mai sauƙi, farashi mai rahusa. Baya da haka, za ka iya kasuwancin siya da sayarwa na data wanda za ka sara ka je kuma ka saida ka ci riba. More especially, abin burgewa a cikin wannan application din nasu shine wanda za ka iya siyan data 1.5 gig a farashin ₦250, wanda wannan datar insha Allah idan ka siya kai a matsayinka na customer, zaka saida wani kuma zaka iya saida masa ₦350. Kaga idan ka siya kenan, kowane mutum ɗaya idan ka saida masa, zaka iya cin riban ₦100 idan har ka saida masa ₦400 ko kuma ka saida masa ₦300 da ₦50. Ya danganta da yanayin yadda ka ɗora kwastomomin ka, ya danganta da yanayin kuɗin da aka samu a rana. Idan kana da mutum biyar wadda zaka saida wa mutane, kaga zaka iya samun ribar kimanin ₦500 kenan. Ba tare da na cika ku da surutu ba, kai tsaye mu shiga koya muku yadda za ku rijista da wannan application da yadda kuma za ku samu damar da za ku iya purchasing din data a farashi mai sauƙi. So zan ajiye muku link din wannan website din a description wannan bidiyon, sai ku samu damar da za ku shiga ku yi register. So kamar ni na link din gashi a cikin WhatsApp, kai tsaye zan shiga ciki, ko kuma na faɗa muku zan ajiye muku naku a description wannan bidiyon. Kana shiga cikin website din zai buɗe maka kamar haka. Kana shigowa, daga nan wajen za ka ga gashi gun da aka rubuta register, daga nan kuma ga gun da aka rubuta login. Idan ka gama register, in kana buƙatar login ko login za ka na taɓa. Idan za ka register kuma, kai tsaye ka taɓa gun da aka rubuta register. So mu yanzu register za mu yi, dan haka mun taɓa gun da za mu yi register. Daga nan zai buɗe mana inda ya kamata mu yi register. So da karar ka buɗe, zai kawo ka peji kamar haka. Daga nan zaka sa sunanka, nan zaka sa username ɗin da kake da buƙata ka yi amfani da shi. Sai nan wajen zaka sa email address, sai ka sa phone number, sai ka saita transaction pin wanda kake da buƙata, shine nan wajen. Sai referral, nan wajen sai ka rubuta Abdul kawai, insha Allah zai wuce da kai. Daga nan sai ka creating din password, kai tsaye sai ka tura ya wuce. Yawa, da zarar ka gama cikewa, kai tsaye sai ka zo ka danna gunan da aka rubuta register. Kada ku manta da referral, zan rubuta muku shi akan fuskar screen ɗin nan. Baya da haka, shine gun da zaka zo ka sa wajen da aka sa referral username. So kana taɓa wannan da aka rubuta register kamar haka, kai tsaye zaka ga ya wuce da kai successful, ya register. So masha Allahu, kamar yadda kuke gani, kai tsaye gashi nan mun riga da mun yi register, ya riga da ya buɗe mana cikin application ɗin ko kuma in ce cikin platform ɗin. So yadda za ka yi ka siyi datar shine za ka siyi data a farashi mai sauƙi. Idan kana so ka sayi data, na farko kafin ma ku sayi data, bari nuna muku hanyar da za ku iya funding ɗin account ɗinku, wato ku shigar da kuɗi ciki kafin ku fara siyan data. Da farko, in kana so ka shigar da kuɗi, za ka zo ka danna gun nan da aka rubuta fund wallet. So kana danna gun nan da aka rubuta fund wallet, za ka gani sun baka account har kimanin guda uku. Na farko gashi nan sun baka shi kaman a Moniepoint, baya da haka za su baka Fidelity, za su baka kuma a Sterling, shine na ukun nan. So duk wanda ka ɗauko a ciki zaka je ka turo kuɗi. Kana turowa kuɗin, sai ka dawo home, zaka ga balance ɗinka nan wajen ya ƙaru. Bi ma'ana nan wajen zaka ga gashi nan balance ɗinka, zaka ga a nan wajen kuɗinka ya ƙaru. Amma ku sani, duk lokacin da zaka sa kuɗi za su ɗauki charges ɗin ₦50. Wannan shine fees ɗin da suke ɗauka. Idan zaka sayi data, ga gun da aka rubuta data nan, sai ka danna gun nan da aka ce zaka sayi data, sai ka zaɓi network ɗin da kake da buƙata. Misali, sai ka zaɓi kamar gift message data misali kake so ka siya, sai ka duba plan ɗin da kake so ka siya. Abun burgewa shine za su saida maka 1 gig data a farashin ₦229. Haka kuma za su saida maka 500 MB a farashin ₦120. Ga su nan dai da dukkan dama. To abin burgewa shine in ke so na nuna muku shine yadda zaka iya printing din data ka saida wa mutum a ko ina yake, wanda kuma zaka saida ta a farashin sauƙi. Sannan kuma abin da na faɗa a baya shine zan nuna muku yadda za ku siyi data a farashin mai sauƙi. Bi ma'ana zaka siyi 1.5 gig a farashin ₦200 da ₦40. So insha Allah yanzu zan nuna muku ba tare ɓata lokaci ba. Bari mu koma home page ɗin mu, sai mu danna shi kamar haka. Muna danna home page ɗin mu kamar haka, za mu dawo can ƙasa. Daga nan can ƙasa za ka ga gashi nan shi kaɗai ne gun da aka rubuta menene, data card Printing, bi ma'ana za ka iya printing ɗin data ka saida duk wanda kake so ka saidawa. So za mu taɓa wajen kamar haka, amma fa iya MTN ake saidawa, domin MTN ɗin ita ce take da matuƙar sauƙi a nan wajen. Sai ka taɓa gunan da aka ce network, sai ka zaɓi MTN akai. Bi ma'ana za ka ga gun da aka ce maka za a saida maka 1.5 gig, wato MB 1500 a farashin ₦200 da naira 40, wanda validating ɗin tana ɗaukan ka har tsawon sati wata ɗaya, wato 30 days kenan. So idan kana da buƙata, kawai sai ka danna. Misali kana so ka siyi 1.5 gig, sai ka danna quantity, misali sai ka danna misalin 1. Misali ina so ne printing ɗin kamar guda biyu ne zan saida wani, so sai in danna kamar 2 misali a wajen quantity ɗin nan. Bi ma'ana kuma idan ina so za a caje ni nawa ne? Za su caje ni ₦400 da naira 80. Kaga abun birgewa, abun sauƙi kenan. Sai ka rubuta menene kuma card name. Bi ma'ana an ce card name, kamar sunan da kake so ya fito misali lokacin da aka yi printing din wannan datar. Bi ma'ana sunan ka Sadiq, ka sa Sadiq. Kaga kenan kamar kamfanin ka ne kai kake producing din wannan datar. Idan kana so kawai sai ka sa misali kamar Abdul Kimiyya TV ne, sai in danna. Ina dannawa, idan already dama na sa kuɗi a account ɗina, ina so na cire guda biyu, shine za su mun menene printing din guda biyu, za su ɗauki ₦400 naira 40 akan account ɗina. Sai in danna gunin da aka rubuta purchase. So ina dannawa, kai tsaye za su shige da ni, sannan kuma za su bani damar da za su siya muni. Duka duka nan na kawo ƙarshen bidiyon nan. Idan ta burge ka, ta ilimantar da kai, ta amfana da kai, da Allah kada ka manta da danna mata liking bidiyon nan da share ɗinta domin yawa da yawan su amfana. Na gode mutuƙa sosai da sosai da channel ɗin Abdul Kimiyya da kuka yi. Kada ku manta da subscribe ɗin wannan channel ɗin domin samun bidiyon mu a zarar mun ɗora makamantin irin wannan.